الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, muna cikin wata na Sha'aban mai albarka. Wata ne wanda da yawa kakanninmu sukan yi azumi cikinsa. Ana cewa watan azumin, watan sallar, can watan azumin tsofaffi Rajab, wannan watan azumin, watan sallar tsofaffi, sannan kuma ga Ramadan. To duk dai wannan girmamawa ce saboda gabatowar wata na azumin Ramadanu, tunda ba a hana yin azumi cikin watan Rajab ba, kamar yadda ba a hana azumi cikin watan Sha'abanu ba. Akwai aya ta Alkur'ani mai girma inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa: "Kulu wa sharabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya", Suratul Haqa. Malam Waki'u, Allah ya kara mar yadda, da shi da waɗansu malamai suka ce ai Allah yana wa 'yan aljanna albishir, suna cikin gidan aljanna, ku ci ku sha, ci ba na yunwa ba, sha ba shan kishirwa ba, cikin kwanuka ko kuma cikin ayyukan da kuka yi na alkhairi. Wanda duk ya samu ya azumi wata Ramadan ko ya azumi a cikin lokuta masu albarka irin wanda addinin Musulunci ya ce a yi, to Allah ba zai hada shi da kishirwar ranar alkiyama ba. Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara masa da, ɗan cikin gida kuma ɗan gata, ɗan lele, Allah ya ƙara musu yadda shi da babansa, ya ce na ce da manzo Allah: "Ya Rasulallahi, ban ganka kana yawan azumi ba irin yadda kake yin azumi cikin watan Sha'aban." Shi dama masoyi ne kuma ɗan masoyi. Bari yi wani waiwaye a dan tafiya, an yi wa 'yan uwa ɗan gyara ko kwaskwarima ko irin sababbin kamu cikin wazi. Akwai wata baiwa Allah cikin Ƙureshawa, mai girma ce, mai daraja, ta yi sata, za a yanke mata hannu. Sai aka ce to wa zai yi wa Annabi magana ko za a ɗan ɗaga ƙafa saboda kada a ji kunya? Sai aka ce ai ba wanda zai yi wannan sai Usama. Usama ya je ya yi wa Annabi magana, ce wata mata ce wannan mai kaza da kaza. Annabi, fuskar Annabi ta canza. To da manzo Allah wani abu ya faru sai ya hau mambari. Da ya hau mambari, to sai jama'a a taro, an san wani abu ne. Manzo Allah ya ce yana daga cikin abin da ya hallakar da waɗanda suka wuce kafin ku zo, idan na ƙasa ya yi laifi sai a tsayar masa da haddi, idan babba ya yi laifi sai a ƙyale shi. Na rantse da Allah, da Fadima 'yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za ta yi sata, da na yanke mata hannu. To wannan sababbin shiga, sababbin kamu suna wa wannan hadisi wani irin hawan kawara. Ba haka ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce ya yi wa nabi ta ila, ya ke wannan annabi ka ji tsoron Allah. Ai ba baya jin tsoron Allah ba ne da Allah ya ce mar ka ji tsoron Allah. Kuma can Allah na cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam in asharakta, in kai haɗa Allah da abokin tarayya, aikinka zai ɓaci. Ba da manzon Allah Allah yake ba, yana magana ne da shi, amma da mu yake, da mu yake. Ya kamata 'yan uwa musulmi, in Annabi ya yi magana cewa da Fadima 'yar Muhammadu za ta yi sata, Sai in yanke mata hannu. Shin ta yin? A'a. Za ta yin? A'a. Da kai ake. Ina nuna maka ne girman wannan, kai ladabi wajen faɗar. Ta faɗi ma irin Muhammadu za ta yi sata, annabi sai in yanke mata hannu. A'a, kai, Alƙur'ani ba haka yake da manzon Allah ba. Yanzu misali, sarki ya naɗa ka kana mai unguwa. Sarki ya ce a je a karɓo haraji, ga mai unguwa, ga dagatai, ga hakimai. Sai ka je ka tsaya cikin mutanen anguwarka, ka ce jama'a, kowa ya biya haraji, ba ɗauke ko duk mai shekaru ka za a biya haraji. Kuma harajin nan, bari gaya muku, ko hakimi ne bai biya ba sai ya biya mu. Ba je kan sarki ba, mai unguwa da dagaci da hakimi. Ka ƙetare dagaci ka faɗa kan hakimi ka ce ko shi ne, akwai rashin ladabi. To wannan Usama da Allah, yan uwan, za a yi magana a dinga auna ta yaya za a yi ta. Shi wanda yake sauraron ka, akwai mai ƙarancin karatu, akwai mai karatu. Ba duk mai bin liman sallah ba ne jahili. Akwai wanda ya fi limamin iya sallar, ya fi limamin karatu, amma ya bi ka saboda neman albarka. To wannan Usama, Allah ya ƙara mare da shi da mahaifinsa, ci ya ma'aikin Allah, ban ga kana azumi mai yawa ba irin yadda daga kana azumi cikin watan Sha'aban. Sai annabi ya ce ai wata ne da mutane suke rafkana tsakanin Rajab da Ramadanu, wa huwa shaharun turfa'u fihi al'amalu, wata ne da ake daga ayyuka ila rabbil alamina, zuwa ubangijin talikai. Wato wata ne wanda ake daga ayyukan bayin Allah, kowa da fayil ɗinsa, kowa da fayil ɗinsa. Kina da fayil, ina da fayil, muna da fayil. A wannan wata ake ɗaga ayyukan bayin Allah zuwa ga Allah. To wannan kalma cewa ana ɗaga ayyuka zuwa ga Allah, sai mu tsaya mu yi tunani. Ba Ubangiji na zaune ba ne don gwargwar a ka fayil ɗin na, a ka fayil ɗin wani. A'a, wannan wani abu ne Allah shi ya baro kansa sani. Kamar yanzu iska da take tasowa, idan iska ta taso, in an ce kamata, ba za ka iya kamata ba. To ana ɗaga ayyukan bayan Allah zuwa ga Allah Ubangiji ta yanzu an yi zaɓe kwanan nan, ana cewa in an yi zaɓen nan za a tura cikin rumbu, rumbun zaɓe. Za a ɗebi na Kano a kai rumbu, na Sokoto a kai rumbu, na Maiduguri a kai rumbu, na Lagos akwai rumbu, na Fatakwal a sashi a rumbu don a gani. A ashe akwai matattara. To wannan matattara da Allah yake tattara ayyukan bayi, to ana ganin ma ai ayyukan bayin Allah na gari shine ake turawa, amma wanda ba na gari ba ai ba ma zai hau saman ba. To waɗanda ake turawa zuwa wannan rumbun tara ayyukan alkhairi, kamar yadda ake tara rumbun waɗanda suka jefa ƙuri'a. To masu jefa ƙuri'a ma a iya yin magudi, a iya mantuwa, a iya samun tangarɗar na'ura, amma wannan daga Allah zuwa ga Allah, ka yi don Allah kuma zai je ga Allah. To shine annabi yake cewa wa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'imun. Annabi ya ce ina so a ɗaga aiki na ina azumi, ina so a ɗaga aiki na ina azumi. Yan uwa musulmi, annabi kenan sallallahu alaihi wasallama ya ce yana so a ɗaga aikinsa yana azumi. Yaya kuma mu? To amma azumin ba dole ba ne, wanda Allah ya hore masa ya samu ya yi, wanda Allah bai hore masa ba Ya jira Ramadan ya yi. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya ruwaito shi. Na fata ɗan jawabin da ne na baya mutane su gane akwai inda ake tattara ayyukan bayin Allah. Wani idan ya yi kirki zai tafi lahira da kirkin. Wani idan ya saba, akwai haƙoƙin mutane, to za a dinga cira a cikin wannan ana biyan su. In ya nemi rangwamen mutanen, Allah sai shafe mar. In bai nema ba, a lahira a dinga ɗiban ladan wannan aikin da ya yi ana biyan mutanen, ya dawo fanko ba shi da komai. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, kiyaye mai kare mutuncin mu da imani da addini. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.